Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan santa ta Almanar Islamic Medicine Center. Kamar yadda muka kasance muna kawo muku magunguna na musamman wanda suke taimaka muku wajen lafiyarku. Yau da yardar Allah wannan santa ta yi tattaki zuwa garin Bauchi, inda ta haɗu da wani babban malami wadda ake kiransa da suna Muhammad, Malam Muhammad, wadda aka fi saninsa da Ya Muallim. Yana daga cikin manyan malamai wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore masa sanin yadda ake warware suhirruka da kuma na nau'o'in aljanu. Malam, barka da warhaka.
Na'am, barka Malam Daura.
Masha Allah. Malam, a wannan zama namu muna da wasu tambayoyi guda uku wadda muke so malam ya taimaka ya amsa mana domin masu sauraro su amfana. Tambaya ta farko shine, shin malam, menene sihiri, kuma yaya alamomin ya ake gane alamomin mutum ya kamu da sihiri?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khayr wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A takaicen takaitawa, ita sihiri wata al'amari ne wanda yake faruwa wato a gangan jikin ɗan adam, wanda idan mutum yana tare da shi, ma'ana za ka iya gane cewa akwai waɗannan alamomin sihirin a tattare da shi wannan wanda yake akwai sihiri a jikinsa. Daga cikin abin da za ku gane ɗan adam akwai sihiri a jikinsa ko yana ɗauke da sihiri a jikinsa shine, na farko, galibi yakan ji ɓacin rai a zuciyansa, ko kuma galibi za ka samu yana yawaita wato jin wato ciwon kirjinsa kamar mutumin da yake fama da ciwon ulcer. Sannan kuma daga cikin alamomin sihiri da za ka gane mutum yana ɗauke da sihiri a jikinsa shine wani lokaci ko da namiji ko mace yakan ji kafansa wani lokaci kamar ya yi zama ne wanda ta tara masa jini haka. Shi ma wannan alama ce ta mutum akwai wato yakan nuna alamomi ne akwai sihiri wato a gangan jikin ɗan adam. Sannan kuma daga cikin alamominsa shine wani lokaci bawa yakan iya kwanta bacci, bayan ya farka daga cikin baccinsa yakan ji yayi ajiyan numfashi a lokacin da ko yayin da ya farka daga wannan bacci. To shi ma alama ce wanda yake nuna cewa lallai akwai sihiri a tattare da wannan bawa. Sannan kuma baya ga haka, waɗansun yakan zo musu a ta ɓangaren siga daban. Sigan da yake zuwa musu wani shi kan yakan zo musu ta hanyar ɓacin rai. Hanyar ɓacin rai ko kuma yawan damuwa ko kuma kaɗaita gefe ɗaya, mutum ya zauna za ka ga baya mu'amala da mutane. To wannan shi ma yana daga cikin alamomi na sihiri da ake gane cewa akwai sihiri a jikin ɗan adam. Sai kuma ina.
Masha Allah. To har ila yau malam, wasu zaka ga sukan danganta cewa damuwa ta dukiyarsu, wani lokaci zaka ga duk abin da mutum ya riƙe yana lalacewa ko ya tarwatse, kuma har wasu sukan ce an yi wa mutum sihiri. Shin menene gaskiyar wannan magana, wannan zance?
Na'am, maganan gaskiya ne, sihiri ya tabbata kamar yadda ya tabbata cikin hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi na cewa alhasidu wal ainu mushtarikani fil amali, ma'ana masu sihiri da kuma masu kambun baka suna musharaka wajen aiki. Akan iya samu galibi a wajen mutane, ko kuma mutum yana da shago ko ɗan kasuwa ne ko mai dukiya ne, ma'ana akwai waɗanda Allah ya zuba musu hasada ma'ana a cikin zuciyansu, kuma akwai waɗanda suna da ainihin kambun baka a cikin wato idanuwarsu ko bakinsu. A duk lokacin da mutum ya samu wadata, to su babban burinsu shine a ce wannan wadatan ɗin ma'ana ya rasa shi. Ma'ana ta hanyar wannan sihirin sai a bi ta ɓangarori da dama yadda za a yi a raba shi da wannan ta hanyar sihiri. Kamar yadda wato ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa al'ainu wal hasidu mushtarikani fil amali. Idan aka samu wannan, galibi za ka ga ana amfani ne da ainihin wato kasan kafan ɗan adam.
ko kuma a yi amfani ta hanyar canjin kuɗi, ko kuma a yi amfani ta hanyoyi da dama waɗanda masihirta suke yi don su ga sun lalata al'amarin mutum, wato ko kuma shagonsa. Wannan alamomi ne wanda ainihin mutane suke yin haka don lalata dukiyar al'umma.
To akramakallah, kamar wani lokaci mata da suke zaune a gida, zaka ga akan samu wasu matan su gagara zama kwata-kwata a gidajen mazajensu, so wasu sai su danganta hakan da cewa maybe an musu sihiri ne. To shi ma wannan menene ingancin wannan zance?
Eh, hakan yakan iya faruwa kuma hakan baya iya faruwa.
Na'am.
Ma'ana waɗansun da ka samu auren ne ba sa so, sai sa sai su kasa zama a cikin wato gidan mazajensu. Wani kuma da ka samu jinnu ne wato yake jikin wannan matan, sai ya hana ta wato alaka da wannan mijin.
Na'am.
Wani kuma ba nan ba ne, wani kuma za ka samu sihiri ne wanda za a mata, ko kuma abin da ya shafi wato manemanta ko ƙawaye ko abokanai da shauransu. To sai su yi wannan sihiri don su hana ta wato zama a ɗakin mijinta.
Na'am.
Wannan yana tabbatuwa kuma gaskiya ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani.
To masha Allah. Da fatan masu sauraro suna jin daɗin yadda shirin yake kasancewa a wannan tasha tamu ta Almanar Islamic Medicine Center. To akramakallahu, ga wata tambaya kuma gaba ta biyu shine, shin wannan sihiri ɗin yana da nau'uka ne saboda yadda ka ambaci, lura da yadda ka ambaci alamominsa?
Na'am, eh, sihiri ya kasu kashi daban-daban, amma za mu yi shi alwajiz a takaicen takaitawa. Akwai sihiri wanda ake kiransa sihirul kumul.
Na'am.
Sihiri ne wanda ake tura aljani ya zauna a cikin markazin kwakwalwan ɗan adam, musamman mace. Mata an fi musu wannan sihirin kamar yadda ɗazun yadda ka yi bayani.
Na'am.
Wato idan aka ainihin tura aljani a jikin mace ta hanyar sihirul kumul, to dalilin wannan turawan yakan zauna ne a kwakwalwan mace ya shanye mata dukkan wani sha'awan da yake gangan jikinta. To ta hanyar wannan da ka samu ainihin wannan matan sai ta kasa zama a cikin ɗakin mijinta, ko kuma ta dinga nisantar mijinta duk lokacin da ya neme ta a bacci, sai ta dinga ainihin wato nisantar mijin, ko kuma ta dinga ainihin faɗa da shi ko koransa. Wannan su yana daga cikin shi ma alamomi ne na sihiri wanda ake kiransa sihirul kumul, wato ta hanyar wakiltan aljani a jikin ɗan adam. Na sai kuma sihiri na biyu akwai wanda ake kiransa sihirul takhayyul.
To masha Allah.
Wannan kuma sihiri ne wanda za a yi wa mutum, za ka ga gashi da hankali da tunaninsa, amma kuma yana yi kamar hayacinsa ya fita a jikinsa.
Na'am.
Wannan sihiri muna kiransa sihirul takhayyul. Shi ma insha Allahu akwai yadda ake magance wa'annan sihirin da yardan Allah.
To shi wannan shi sihiru takhyil ɗin kamar ya kenan? Kamar na ji kalmar Larabci ce, kuma akwai masu sauraron mu da yawa wadda ba sa fahimtar Larabci ɗin. To menene shi at-takhyil ɗin?
Na Eh, shi takhayyul, in an ce sihiru takhayyul shine za ka ga mutum yana zaune sai ya ga kamar yana yin wasu aiki, amma kuma ba shi yake yin wannan aikin ba.
Akramakallah.
Ko kuma misali kamar dutse wanda take zaune haka, wanda ba tare da an motsa ta ba, sai ya ga dutsen tana motsi, ko kuma misali ka ga ko ki ga fankan ɗaki yana motsi ba tare da an kawo ta ba. To duk wayannan alamomi ne na sihiru takhayyul wanda yake jikin mutum. Ma'ana Allah ya sauwaka.
Masha Allah. To sai kuma wane nau'i, akramakallah? Yanzu mun samu guda biyu.
Nau'i na uku daga cikin sihiri, akwai wani sihiri wanda ake kiransa sihirul hawatif. Wannan sihirin sihiri ne ya kasu kashi biyu. Wannan sihirul hawatif ana iya tura aljani, sannan kuma shi masihircin yakan iya wakiltan kansa da kansa, sannan kuma yakan iya wakiltan aljani a jikin ɗan adam. Ma'ana sihirul hawatif shine wanda kina tafiya sai ki ji kamar ana ƙwala miki kira. Wannan sihirin masu maita suna yi, sannan kuma masu ainihin secret society wanda ake kiransa cultism suna amfani da wannan dama su yi wannan sihirul hawatif shi ma don su ga sun lalata al'amuran ɗan adam.
To masha Allah, akramakallah, kamar ka ce masu maita da cultism.
Na.
Wato su ma sihiri kenan suke yi kenan su masu maita ɗin?
Eh, to sihirin ya kasu kashi biyu, akwai na zamani, akwai kuma na gargajiya. Da na ce maita ina nufin wato sihiri irin tamu na gida, wato na gargajiya. Idan na ce cultism shine sihiri irin na bature.
Ok, to wato shi ma dai bincike ya tabbatar da cewa maita ɗin ba wai abu ne wanda ake gadon sa ba, tsafi ne wadda mutanen suke amfani da shi.
Na. Eh, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsafi ne. Ma'ana shi ba gadonsa ake yi ba.
Amma waɗansu suna ga kamar cewa ana gadonsa, amma lallai ba gadonsa ba. Galibi abinda Annabi yake bayani cewa akan iya yin gadonsa ko kuma ana haifan mutum da shi shine kambun baka. Kamar yadda Annabi ya ce kambun baka akwai na zuciya, akwai na harce, akwai kuma na ido. To amma wani kifiya ne a cikin zuciyan ɗan adam wanda idan aka jefa wannan kifiyan, ko shi mai kambun bakan ya jefa wannan kifiyan, sai ya samu wanda yake buƙata a kansa. To shine wanda ake tsammanin cewa ana wato iya gadansa ko kuma a haifi mutum da shi.
To akarmakallahu, dangane da gaba ta uku, su waɗannan sihiri ɗin akwai wasu hanyoyi da ake bi don a magance su kenan?
Na a takaicen takaitawa akwai hanyoyin da ake yi insha Allahul Karim a magance wannan sihiri.
Na'am.
Na farko, idan wannan sihirin tana jikin ɗan adam, ana son a samu kamar misali wato zuma. Zuman da ya kai misali kamar kofi irin na silba. Ma'ana zuman da zai kai kamar misali lita guda kenan ko?
Na'am.
Idan aka samu wannan zuma kamar misali ya kai lita guda, kamar farar zuma, in akwai sihiri a jikin ɗan adam.
Na'am.
Sai a samu dabino na ajuwa. Sai a samu dabinon ajuwa. Wannan dabinon ajuwan za a samu kamar guda 41.
To shi kamar ajuwa ɗin, akarmakallahu, ban yanke ka ba, ta ina ake samun sa, wani irin dabino ne kuma?
Eh, dabino ne wanda ake kawowa da wato daga ƙasa mai sarki, ma'ana daga waje. Kuma ana iya samun wannan dabinon ko a Bauchi ko a wurare da dama inda akwai irin wato shaguna na irin Islamic medicine, za a iya samun wannan dabino ana sayarwa da yardan Allah. To idan aka samu wannan dabino wanda ake kiransa ajuwa, ma'ana a samu kamar guda 41, sai a zuba a cikin wannan zuma da muka yi bayani cikin kofin silba. Sai a karanta alam nasharah laka sadarak wa rafa'ana laka zikrak, sai a karanta kafa uku, sai a karanta kuma ayatul kursiyu kafa.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na ko wa wada'na anka wizrak.
Yawa, laka zikrak Wa anka wizrak Allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai akan Masha Allah.
Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faragata fansab wa ila rabbika farghab.
Masha Allah.
Bayan an karanta wannan, sai a karanta wa auhina ila Musa an alki asaka fa iza hiya talqafu ma ya'fikun fa waka'a al-haqqa wa batala ma kanu ya'malun fa gulibu hunalika wanqalabu sagirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun innama sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu sahiru haythu ata, zuwa wajen. Shi za a maimaita kafa uku, za a karanta alam nashara kafa uku, sai a karanta falaki da nasi da kulhuwa kafa uku uku.
Masha Allah.
Sai a dinga ɗaukan wannan dabinon guda ɗaya a ci, ma'ana sai a sha wannan zuma. Wato wannan karatun za a karanta cikin zuman, kuma akwai wannan dabino guda 41 a cikin wannan zuma. Sai a karanta na ƙarshe shine za a karanta alam nasharaha kafa uku a cikin wannan, insha Allahul Karim za a samu dacewa da yardan Allah. Kamar mutumin da yake da sihiri kenan a jikinsa.
Eh, to akramakallah, wanda shi kuma sihirinsa ya shafi aikinsa, wajen aikinsa fa?
Na.
Yadda za ka ga mutum ba zai iya zama a wajen aiki ba ko shago ko wani abu makamancin haka, shi akwai wani taimako da za a iya bashi?
Eh, idan akwai wannan matsala ɗin za a samu ruwa. Idan aka samu ruwa, mutumin da sihirin da ya kai ba zai iya zama a shago ko kuma a wajen aikinsa ba ko kuma a kamfanin da yake aiki, to za a iya samun ruwa kaman wato kwanon sha guda. Kwanon sha idan aka samu aka cike ruwa a ciki, sai a karanta suratul Bakara zuwa tilkar rasulu, sai a karanta ayatul kursiyu wato kafa kafa uku, sai a karanta kulhuwa kafa uku, a karanta falaki kafa uku, a karanta kul a'udhu birabbin nasi kafa uku a cikin wannan ruwa. Sai ya dinga sha yana wanke fiskansa da shi a yayin da wato baya iya zama a ofis ɗinsa ko kuma baya iya zama a wajen kamfani ko aiki. Na biyu kuma hanyar da zai bi shine wajen warware wannan matsalan, sai ya samu garin habbati sauda cokali uku, a samu zuma wato cikin kofin silba, sai a zuba shi, sai a haɗa shi a wuri guda, sai a samu wato ainihin gashi nan dabino, sai a zuba a ciki kamar misali ƙwaya 31 ko 41, sai a sa a ciki, sai ya dinga ci yana sha. Idan zai zo wajen aikin kuma ana bukatan azkar, sai ya karanta wannan addu'a.
Sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Shine lokacin da zaka zo wajen aiki ko zaka shiga ofis ko kamfani wajen aikinka, sai karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Wannan shine abin da ya tabbata.
To kamar kuma mata da ake musu sihiri wadda gabaki ɗaya ba sa iya kwanciyar aure da su da mazajensu. So ta yanayin yadda in mazajen sun matso sai su su guje su, ko kuma dai matsala dai ta shiga tsakani yadda zamantakewar auren bai iya yiwuwa. To shi ma akwai wani hanya da ake bi domin magance wannan sihiri ɗin?
Eh, lallai wannan sihirin shi ma akwai hanyoyin da ake yi don magance wannan wato sihirin. Sihirin kashi biyu ne. Akwai sihirin da mata su kuma suke yi idan kishiya da kishiya ne, wannan sai ta yi sihiri, sai ka ga idan ya shigo ɗakin wannan kwata-kwata ko da ya sadu da ita ta hanyar jima'i na kwanciyan bacci na sunna, sai ka ga baya jin sha'awanta har ya kai matakin wato baya ƙaunan ya zauna kusa da ita. Ga mafita guda ɗaya. Idan akwai wannan sihirin a jikinki, mafita na farko shine za a samu farar zuma, sai a samu 'ya'yan gabaruwa. Idan aka nike 'ya'yan gabaruwa, sai a ainihin kwaɓa shi da farar zuma. Duk lokacin da zaki kwanta bacci, idan sihirin ya shafi irin wannan ne, ko da 'yar uwarki ta yi ta hanyar wato irin mai ki ne ko me ake faɗa ko kwaɗo da ki ne wanda mata suke yi idan miji ya koma can.
To akaramakallah, akwai wani kwaɗo kuma da shi na daban?
Eh, akwai magani da mata suke yi shine wato wai shi akwai wani kwaɗon da suke sai mata wanda idan za ta kwanta, ma'ana za ta yi amfani da shi, ma'ana sai ta buɗe shi, ma'ana mijinta zai in ya kusance ta sai ga kaman babu wata mace a duniya sama da ita.
Allahu akbar.
Wannan sihiri ne wanda mata suke galibi kuma suna yi idan ya kasance tana da ƴar uwa, kaman wato wanda muke ce kishiya.
Eh.
Amma idan kuma ya kasance ta koma can ko mijin ya koma can ɗakin, to sai ya kasance sai ta kulle wannan ainihin kwaɗon ta hanyar wannan siddabaru, wato wannan sihirin. To idan akwai wannan matsalan ɗin, sai a samu ƴaƴan gabaruwa ko da guda uku ko guda bakwai, sai a niƙe ƴaƴan gabaruwa, sai a samu farar zuma, sai ta dinga shafawa a gabanta ita wannan wanda mijinta baya kusanta da ita. Sai ta yi kwana 3 tana yi, lokacin wannan ainihin haɗin ya bi gangan jikinta. To da izinin Allah Maɗaukakin Sarki duk abin da yake jikinta zai lalace. Ko da sihiri ne ko kuma rashin ɗanɗano wanda mijin baya jin ɗanɗano a jikinta, ballantana ta gamsar da shi a hanyar kwanciya. Insha Allahu a gwada kuma za a dace, kuma za a kira ni insha Allahu a yi godiya.
To akaramakallahu, dangane da waɗanda suke fama da sihiri na maita, kaji an ce maye ya kama mutum ko kuma ɗan cultism ko wani abu.
Na'am.
So shi ma a wannan layin akwai wani magani da ake iya bayarwa kenan?
Eh, na farko, magani na farko daga ofishin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce kowane rana idan mutum ya waye gari ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa al-hayyu allazi la yamutu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kowane wayewan gari ka karanta sau 10, da yamma ka karanta sau 10, insha Allahul karim Allah Maɗaukakin sarki zai kare ka da kariyansa. Na biyu kuma shine kowane bayan sallan asuba ko sallan magariba ka karanta ayatul kursiyu a bayan sallah. Ma'ana in Allah yadda Allah zai kare ka daga wannan musifa ko wannan fitina da ka samu kanka a ciki. Na uku kuma shine hanyar da zaka bi idan akwai cultism a jikinka ko kuma maita a jikinka, shine zaka samu ainihin ganyen magarya. Sai a nike wannan ganyen magarya ƙwaya 7, sai a samu ruwa kamar wato a roba, babban roba mai ɗan girma haka, sai a zuba wannan ganyen magaryan, sai a karanta ayatul kursiyu a cikin wannan ruwan, a karanta amana rasulu a cikin wannan ruwan, a karanta kulhuwa da falaki da nasi duk a cikin wannan ruwan. Da yardan Allah a ƙarshe sai ka karanta yasin kafa ɗaya a ƙarshe. In Allah ya yarda wannan sihirin zai lalace.
To alhamdulillah malam, mun gode. Kamar waɗanda suka saurara kuma idan suna buƙatan wannan magani, za a iya haɗa musu kenan?
Na. Eh to, ana iya haɗawa wannan maganin ga dukkan wanda yake buƙata a haɗa masa wannan maganin. Amma idan kuma baka buƙata ko kuma kana nesa wanda kana ga ba za ka samu wato isowa gare ni ba, za ka iya kira ni akan numban waya insha Allahu in dai akwai sihiri a jikinka. In na sihirin za mu iya yin aiki ne a cikin waya, don aikin kala-kala ne. Akwai wanda idan ka zo da kanka gaba gadi za a yi aiki kuma a baka magani in dai akwai sihiri a jikinka.
Eh.
Akwai wanda kuma sihirin ya kasance ba lallai sai ka zo ba, A waya kawai za mu yi aiki ta hanyar addu'a, da izinin Allah ka sa a kunnenka, duk abin da yake jikinka sai ya fita ba tare da sai ka zo inda muke ba.
To masha Allah, akramakallahu, to ita namban wayan ko za a taimaka wa masu sauraro da ita?
Ta wannan numban waya ita ce kamar haka, ga dukkan wanda yake buƙatar mu a wannan cibiya mai albarka, shine zai same mu a wannan numban waya kamar haka, shine 091, ma'ana shine 0 0 091.
091.
Shi na biyu shine, na uku shine 091 33 23 33 16. Ɗaya numban kuma wanda za ka sami mu shine Zen, shine numban kamar haka: 081 29 77 69 84.
To masha Allah, malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan masu sauraron mu kun ji daɗin kasancewa da mu a wannan tasha ta Almanar Islamic Medicine Center. Kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, ku danna mana alamar subscribe domin samun bidiyoyin mu masu nagarta. Idan kuma ba shine farkon zuwan ku ba, ku danna mana alamar ƙauna. A kullum muna muku fatan alkhairi.